وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Madina na sai wani littafi wanda yi magana akan idan mace za a yi, wato likitocin a littafin suka rubuta, wai na layman ba ne, na likitoci ne, cewa idan za a yi mata CS so 100 za a iya, ba komai ba ne. A yi mata, a yi mata, ba komai. In ka ji ana wannan, to wata matsala kuma ake so a shigar, amma babu dalilin za a cire mata mahaifa haka kora don kawai an mata CS a ɗaya, an masa a ta biyu. Ba dole ba ne a cire mata. Sannan mukan zama masu kuskure wajen gaggawa da kuma rashin faɗaɗa tunani. Akwai wani Dr. Jamilu, likita ne Balarabe, amma shi likitan abinci ne, nutritionist ne. Akwai matar da duk lokacin da za ta haihu sai an mata wannan operation din. Sai kalli likitan gyne nata, sai ce, "Manan patient din naka, ko za ka min izini in mata tsarin da za ta dinga cin abinci?" To likitan sai ya ce ya yadda. Da ya tsara mata za ta dinga cin abinci, kafin lokacin da likita sai yana tsammanin ta za ta haihu, sai ta haihu da kanta. Ya ce masa, ai matsalar a wajen cimaka ne. Kai a mazauninka na gane iya wannan ka iya, amma dama sai ka nemi taimakon masanin abinci, shi ko sai taimake ka akan wannan. Sai ya masa wannan. Saboda ka saurin ɗaukan mataki irin wannan ba tare da an niƙata ba, ba daidai ba ne. An mun yi dai halin namu, wa kanil insanu ajula. Wannan gaggawa ce, ita kuma daga shaidan take. A hankali ake bi. Allah ya saka Annabi alaihi da alheri. In kaga alhilmu wal anatu fi mawaqifir rasul ma sahabati kiram, tun da ake ba taɓa ganin annabi ya gaggawa ba da sai sahabbai su tau sai sauke su. Duk inda aka yi wata sauri sai shi a sauke, a hankali ake bin abu, sai a warware shi, sai an bi daki daki. Ya kana wannan a yanzu nan shi da ita yanzu wanda yake tsakaninsu shaidan ne, yana tsaye yanzu ya samu dama, yana ta ƙoƙarin yadda zai haifar da fitina. Ya kamata su dubi Allah su nutsu akan wannan, su dubi Allah su nutsu akan wannan, su dubi Allah su nutsu akan wannan. Sannan Allah babu abin da yake gagararsa. Shi yasa ake ce da shi subhana ko subhana. A ƙur'ani sura 7 ya faɗi wannan kalmar. Suratul Isra'i da ismul masdari izo, duk abin da ka sani Allah tsatsarka ne, ba abin da yake gagararsa. Ya zo kuma da fi'ili madi a surori 3, ya zo da fi'ili mudari'i a surori 2, ya zo da fi'ilin amrin a sura 1, na a gaya maka ba ta waya ga Allah. Ba abin da ba zai iya ba. Da sun koma gurinsa suka roƙe shi, to zai warware matsalar, zai warware matsalar, sai su gaba da haihuta. Ma cire mahaifa ai an gama mata illa. Saboda haka kamata magabatansu su shiga a sasanta su, amma ni ba na goyon bayan a cire mata mahaifa, ba daidai ba ne. Kuma yana daga cikin gazawar mutane a yau cewa in an yi wannan sai a ɗauki wani negative step, wato matsayi ne salibi na raunana ake ɗauka. Bayan da za a warware matsalar ba, kawai sai a yanke maganar, shikenan an huta. Amma ƙoƙari ya kamata a nemo hanyar da za a shawo kan wannan, saboda in wata mata zo za a yi mata magani.
Haka likitan gaske kamata yi, a nemo hanyar da za a warware wannan matsalar, wadda duk matar ta zo a duniya tana da wani matsalar, ya zama abin na formula ce a gurinsa kawai, ya sani da ya zo ai an taɓa yi, sai warware wannan. Amma an kawai cire mahaifa ne, ba ƙoƙarin da yi, ba matakin da ya ɗauka na ceto rai ko warware matsala, kawai sai iya wannan. So haka ba daidai ba ne a dinga irin wa'annan. Ni ba na goyon bayan ai haka, kuma ina jan hankalin su koma gurin magabatansu, magabatansu kuma su dubi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya warware matsalar. Shine abin da ake yi. Eh, Allah taimaka, Allah taimaka, Allah taimaka, Allah daidaita tsakaninsu, Allah ya fidda shaidanin da yake tsakaninsu, kuma Allah ya hore mata dinga haihuwa da kanta ba tare da wani ya sa hannu a ciki ba, kuma Allah ya hore musu haƙurin ganin wato inayar Ubangiji da zai musu. Eh, Allah taimaka. Allah na roƙe ka, kai kamun ƙafa ta dinga haihuwa da kanta, kada wani ya sa hannu a ciki, kuma wannan addu'a ta bi zuri'ar ta, kar wadda aka sake wa CS.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kara malam lafiya, Allah ya kai mu rana ita yau. Akwai wanda suka rubuto roƙon addu'a, wanda yake cewa ina roƙon addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi akan ana masa haihuwa kwana kaɗan kuma sai ɗan ya koma. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku. Shi ne ke roƙon addu'a kan Allah madaukakin sarki ya tsaida wannan musifar. Sannan akwai wanda suka rubuto yarinya ce 'yar wata 17 kuma ta samu larura a cikin kwakwalwarta, aka ce za a yi mata aiki amma ba lalle ta tashi. To shine suke roƙon addu'a cewa ko kuma su haƙura da zuwa asibitin. Ok, suke roƙon addu'a akan Allah ya kallafa alkhairi, ko kuma malai ba su wata addu'a da ba sai an je asibiti ba yau shi. Sai wadda take farfadiya kuma suke roƙon addu'a akan Allah ya yi musu. Sai wanda ba su suka hau kansu, wanda yake faɗa cewa kasuwancin ya rikice, yana buƙatar addu'a, ga gurin nasa ma an tashe su, sannan ga jarin ya karye, ga yarsa ta isa aure, kuma ba abin da za a yi, gidan da yake ciki ma ce ya siyar ya koma na haya. Yake roƙon addu'a Allah ya shiga cikin lamarin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai zikiri.
Wannan duk kewaya wadda ake kenan, wannan kawai ake so a ce. Ni ba zan ce kar su je asibiti ba, ba zan ce kar su yi addu'a ba kuma. Shine kuma da yawa in an bi irin wannan ya zo aka ce za a yi kaza, to akan je wajen wani likitan daban wanda yake abokin shawara ƙwararre, a ce ga abin da aka ce za a yi wa wane ko wanci, kana ganin ya dace a yi? To wani likitan zai ce kai ba za a yi ba. To ba mutum ne iri na ya ce kar a yi ba, ƙwararre ne ya ce kar a yi. In kuma babu, zai tambayo ya ce an kai kaza kaza, ba abin da zai faru, shi ma sai a iya wannan. Shi ne so da haka ne shawara ta ke na irin a dinga amfani da ƙwararru wanda ke wajen wanda abin yake hannunsa. In ya ba da shawara ya bincika ya ce za a yi, to sai an bar da Allah abin gaba ɗaya, a miƙa, a aje wayo, a aje tunani, a aje hankali, an bar masa. In yin shine mai alheri ya bari, in ba yi shine ba ya ba da mafita. Amma fa in ka ce ka bar wa Allah, yana fa kallon ka, ba a yi masa dungu ko ƙaƙa zuciyarka ta kaɗa zai rabu da kai. Ba a yi wa Allah rawa, ba a rin dama ko hagu, kawai ɗar za ka tsaya. To shi ko zai nuna maka isa in dai Allah ne subhanahu wataala.